Za mu je ga shirin namu na gaba, wato cikin shirin namu na Duniyan Mamaki. A cikin shirin namu na Duniyan Mamaki muna tafi muku ne da wato wani abu mamaki da ya faru a yanar gizo, wadda wato an samu macen da ta shekara 20 bata taɓa haihuwa ba, sai a yanzu Allah ya bata 'yan biyu lokaci guda ɗaya. Wannan abun mamaki ne kuma abun farin ciki ne. Za dai mu je muka sauraron takaitaccen bayani da kuma wato yanayin yadda abin ya kasance. A sha sauraro lafiya. Duniyan mamaki, alheri kan alheri, ma'aurata 'yan Najeriya sun samu 'yan biyu shekara 21 suna jiran haihuwa. Wasu ma'aurata sun samu ƙaruwa bayan shafe fiye da shekara 20 suna neman haihuwa. Wata mata mai suna Faith Elvis, wacce take dangin ma'auratan da ta nuna godiyarta ga Allah 'yan Najeriya da suka yi tsokaci kan hotunan jariran 'yan biyu. Sun tura saƙonnin taya murna da fatan alheri ga ma'auratan, waɗanda su ma'aurata a Najeriya suna cike da murna da fara'a bayan sun samu ƙaruwa na farko da 'yan biyu, bayan sun shafe sama da shekara 20 suna zaman jiran tsammani.